Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah yake cewa Allah ƙara lafiya, ya ce yana sana'a a cikin unguwarsu, amma da yawa daga cikin masallatai da suke unguwar 'yan bid'a ne. Ya ce akwai wani masallacin da ma yake kusa da shagonsa ma boka ne yake limanci. Ya ce amma gaskiya yanzu dai ya faɗaka ya farga, ya daina bin sallah a wannan masallaci. Menene hukuncin sallolinsa da ya yi a baya a wannan masallaci? Bai sani ba. Na farko dai malamai suna bayani cewa sallah tana da muhimmancin gaske, kar mutum ya kuskure mukhatara ya yi wasa da sallah. Kar ka yadda ka shiga motar da direban ta baka aminta da shi ba. Haka kar ka yadda limamin da baka yadda da aƙidarsa baka bi shi sallah. Ka yi ƙoƙari ka samu malami mai tauhidi, ahlus sunna, wanda yake kan cikakken imani da Allah da kuma riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan bid'a ba, ka bi shi sallah, shine daidai. Ka yi ƙoƙari in babu ka samu abokinka ɗaya, biyu, uku ku rinƙa yi, wannan shine yafi dacewa. Idan ta ritsa ka ba yanda za ka yi, to sai ka duba bid'ar shi ɗan bid'ar limamin, mukaffira ce ko gairu mukaffira. Akwai bid'ar da takan kai mutum ga kafirci, an gane? Akwai kuma bid'ar da bata kai mutum ga kafirci ba, bai ma santa ba, kawai tashi yayi ga ana yi kawai, ba wani ilimi akan ta, ba wai da'iya ba ne akan ta, dan gargajiya ne kawai, amma dai yana yin bid'a, wannan ba za ka ce da shi kafiri ba. To sai ka duba in yayi kauri har da a iya kafirta shi akai, to bai halatta ka bi shi sallah ba, dan ba a bin dan bid'a da bid'arsa ta kai shi ga kafirci sallah. Amma bid'a wacce take mufassika, wanda zai ce za a ce da shi fasiki ne kurum a larura, in babu wani wanda yake ba dan bid'a ba, ya halatta ka bi shi sallah. Amma in ka samu wanda ba shi ba, wannan shine yafi falala. Boka kam daman ba sai ka yi tambaya ba, ai ba ma musulmi ba ne. Yawwa, ba a yin sallah a bayan boka. To amma baka sani ba kai ta yi, sai daga baya ne ai ka gane cewa boka ne. A lokacin da kai ta bin sa sallan, kai a wajen ka musulmi ne mai imani. Da haka daga baya ka fahimta, shekarun da suka wuce ka bi shi, shikenan sai ka daina, sai ka kame, kar ka sake zuwa ka bi shi, kuma kar ka bar wani wanda ka sani kana son sai ci gaba da bin sa sallah. Idan ba a yi haka ba, yan uwana, ba zai taɓa yiwa mutane su yi rayu akan tsarin addinin da manzon Allah yake so ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan zai sa a rinka tace limamai, ba wai kawai a zo a nemi limami kurafi mabarnaci. Yanzu dan girman Allah, boka a bashi limanci a cikin unguwa, boka, matsafi, dan bugun ƙasa, dan gobe da nisa ya zama limami, ai wannan mukhatara ne. Akwai dan uwan da ya min fatawa ma ya ce wallahi malam, abun hadari ma a anguwarsu shi wanda limamin gawar unguwarsu ma boka ne, duk wanda ya mutu shi yake mai sallah. Kaga wannan ai sai kai iya ƙoƙari kar ka mutu a unguwar nan, ko kuma ka ba da wasiya ƙwarai, ka samu ƙarƙashin filan ka ajiye, ka ce ina wasiya wa dangina da yan uwana, dan girman Allah in na mutu kada malam wane mun sallah. Dama ita sallah ma sauƙi ne, rubutawa za ka yi kawai ka ajiye, da ka ga biri-biri kamar tafiya ne, ka ce to kar wanda ya mun sallah sai wane, in baya nan wane, in baya nan wane, ka jera kamar mutum uku, ka san duk rintsi a samu ɗaya a ciki. In ta kai biyar ma ka jero su, ba kai laifi ba. Allah ya ganar da mu. Menene hukuncin masallacin da ake kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikinsa, a je a yi sallah a ciki? A bai halatta ba, kar a je a sallah, masallacin yan bid'a ne. Sai dai in babu wani, to sai ka je ka yi sallar ka kai a ciki, kai da wani mai aƙida mai kyau, ko kuma kai kadai. Amma duk masallacin da ake irin wannan abun bai kamata mutum ya je ya sallah ba, dan bid'a masallaci ne na yan bid'a. Ka samu na sunna, alhamdulillah, kusan yanzu ko ina ka je akwai masallatan sunna, alhamdulillah. Wannan kusan abu ma za ka iya cewa ya kawo. Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce malam, ni ne nake ajiya a banki, suke sa min kuɗin ruwa, sai nake baiwa 'yan uwana ko kuma in bayar da taimakon masallaci. Malam, hakan yayi ko kuma ya abun yake? Allah ya kara lafiya, amin. Ka duba wan Allah mai wayo, Taimakon da zai ba wa 'yan uwansa, sai ya ɗebo ƙazantaccen kuɗi ya ba su. Fi sabilin da zai bayar, fi sabilin layin da zai bayar a masallaci, sai ya ɗebo kuɗin ruwa ya rinka jefa a akwatin masallaci. Ai bai kamata ka tambaye ni akan wannan ba. Kuɗin ruwan nan da kai ne ba a cin su, ba a ci, ba a sa wani ya ci. Ka je ka bayar ka sayi ƙasa a yi ciko a wani guri, ko kai kwalbati, ko ka tona rijiya a wani guri, ko ka je ka biya wa marayu kuɗin makaranta. Ga ayyuka nan da yawa wanda ba na ci ba, saboda Allah ya haramta cin riba. Ina fata ana fahimta. Don haka ka ba wa 'yan uwanka halattaccen kuɗi, ka kai wa masallaci kuɗi mai tsarki. Ha, to ya za a yi ka ba da kuɗin riba kuma kai tsammanin Allah baka lada? Wanda ya ba da kuɗin taimakon masallaci ai yana tsammanin Allah ya bashi lada ne, ko ba haka ba ne ba? Ko wanda ya ba da kuɗin masallaci ba yana neman ya samu lada ba? To ya za a yi ka ciro riba kuma ka sa akwatin masallaci kuma ka tsammaci lada? Ai ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Allah sa mu dace. Wannan dan uwa ne muna tare da shi, ya ce yarsa ce za ta haihu, dan Allah a yi masa addu'a, za a yi mata CS. Allah ka sauke ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya insha Allah, kuma muna ma albishir za ta sauka lafiya. Yace kamar wanda yake so ya yi sallah ta biyan buƙata kuma yana da sallar istikhara, zai iya haɗa niyya? Eh, zai iya yi. Ya yi sallar nafila kuma ya zo ya addu'ar istikhara. Nafilan yana da niyyar Allah Ubangiji ya biya mai bukatunsa, sannan kuma istikhara ya karanta addu'ar istikhara, babu laifi, zai iya yi in Allah ya so yadda. Idan kuma ya raba su ma ya kyauta, kowace ya mata nata da sauransu. Kamar wanda zai tahiyatul masjidi ne kuma zai istikhara. Ka shigo ana bin ka nafila da za ka yi ta gaisuwar masallaci, kuma kana kai so ka yi sallar istikhara, kawai sai ka haɗe niyya biyun. Kaga ka gaida masallaci kafin ka kammala tahiyya kuma ka istikhara, kaga duk ka samu abin guda biyu. Kamar wanda yake yana yin azumi ne na Litinin da Alhamis, kuma ga sitta Shawwal a kansa, to kaga idan yayi wannan Litinin Alhamis din kuma ya dace da sitta Shawwal, duk lada biyun gaba ɗaya Allah zai bashi. Wannan ya ce a ƙarshe, sallolin nafila da kai bayani wanda ake yi bayan sallar azhar da kuma wanda ake yi bayan la'asar, bayan sallar la'asar, idan wani uzuri ya sa baka yi su akan lokaci ba, da wani lokaci ake ramawa? To dan uwana, a dai wannan tambayar taka dai ba mu ce ana sallar nafila bayan la'asar ba, mun ce dai ana yin sallah bayan azhar, wannan ba laifi. Bayan la'asar sai dai yan ramuwan nafila, kamar yadda annabi ya yi na ramuwa. Bayan la'asar sai dai yan ramuwar farilla za ka iya yi. Idan ramuwa ne koyaushe za ka iya ramuwa. In dai ramuwar farilla ne koyaushe za ka iya ramawa. In ramuwar sallar nafila ce ta azhar ɗinka da baka yi ba, za ka iya yi bayan la'asar. Dan Allah malam, ka gaya min wata addu'a da zan dinga yi in na yi karatu baya zama a kwakwalwata. To ina so ka bani addu'a da zan rinka yi in na yi karatun ya rinka zama a ta yadda ba zan manta ba har an na koma ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. A ita ƙwaƙwalwa kala kala ce. Akwai kwakwalwar da tana ɗaukar abu nan da nan, mai ita baya wahala, kuma halitta ne, kamar yadda Allah ya wancan dogo wannan gajere, haka shi Allah ya yi shi. Ba kuɗi ya biya ba, kuma ba wai wani ƙoƙarin sa ba ne, ba burgewa yake ba, dama Allah ne ya kwakwalwar haka. Akwai kwakwalwar da Allah ya yi ta mai saifi ce, ba da wuri ba. Yanzu ko a cikin mutane akwai wanda za ga ba da wuri yake girma ba, wani kuma nan da nan za ga da ya ci abinci shekara 1, 2 sai ga ya haɓaka. Wani kuma ya shekara 5 ma yana cin mai kyau da nama da kashi da komai yake haɗewa, amma ya ƙi girma. Suna nan kala kala. Ina fata ana fahimta. Irin su malam kenan, Allah ya sa albarka. Eh, kaga mutum a kyamushe sai shekaru. Eh, sun fi daɗewa motsatsun nan. Allah ya sa albarka. To haka ita ma ƙwaƙwalwa take. Akwai wanda take developing da wuri, akwai wanda take bati'a, ba ta tafiya da wuri. To in ka gane kai kwakwalwarka ga yanda Allah ya yi ka, ba dama Allah ya mai da ba, baya Allah ya mai da kai ba, saboda bai kamata ka zargi Allah me yasa ya sa ka zama gajere yayan ka ya zama dogo ba, ko ba ka ba ne ba? To haka ita ma ƙwaƙwalwa, me yasa Allah ya sa wani yake riƙewa da wuri, ni ba na riƙewa da wuri? A'a, haka Allah ya yi ka. To wannan sai an yi mashakka, sai an sha wahala. Ina fata ana fahimta. Sai an ta maimaitawa, aje a dawo, aje a dawo, sai a riƙe.
To kawai sai ka dage, ka je ka dawo, ka je ka dawo, sai ka riƙe. Kar ka ɗauka abokinka dan ya riƙe a lokaci kaza kai ai ba za ka taɓa yi ba. A za ka yi, amma kai ta maimaitawa, kana yi, kana yi, kana yi. Sannan kuma akwai addu'a da za ka iya haɗawa da shi, don duk ƙoƙarinka kuma sai ka haɗa da addu'a. Ina fata ana fahimta. In ka roƙi Allah addu'an nan, ya za ka yi? Kai sallah raka'a biyu kawai, ka ga Allah, Allah ka bani ƙwaƙwalwa in rinka riƙe karatu. Ko kuma ka ƙara rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, Allahumma rabbi zidni ilma, Allahumma rabbi zidni ilma. Insha Allah Allah zai ƙara maka ilmi. Ko ka ƙara Allahumma rabbi zidni ilman wa fahma, Allahumma rabbi zidni ilman wa fahma, Allahumma rabbi zidni ilman wa fahman wa hifza. Duka wannan addu'o'i ne za ka yi ta yi insha Allah, kuma Allah zai baka. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa, Allah haɗa mu da alkhairi. Sai sati mai zuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.